Wannan hudubar tana magana akan yar dakatawa, ma'ana kowa ya dakata. Ma'anar hudubar kenan, kowa ya dakata. Jama'a, kowa ya dakata. Hudubar kenan. Jama'a, muna gaya muku, kowa fa ya dakata. Kowa ya dakata sunan hudubar. Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai mana shahada. Rayuwa tana tafiya, jama'a. Yau bai wuce kwana 2 ko kwana 3 ba, kamar yau muka tsaya kan wannan mimbarin, shekarar musulunci da ake magana ta tafi, yau kuma ta sake dawowa. Jama'a, kowa ya dakata wallahi ya tuna. ‘Ya'ya da yawa sun rasa ubanninsu, an mutu a shekarar da ta wuce. Mata da yawa sun rasa mazaje, sun zama zawarawa, ƙarfi da yaji, majajensu ne suka mutu a shekarar da ta wuce. Mu ya ‘ya'yanmu nan gaba wannan shekarar? ‘Ya'ya matanmu za su zama zawarawa, ko kuma ‘ya'yan za su zama da iyayensu? Jama'a, kowa ya dakata ya yi tunani wallahi, lokaci yana ƙurewa. La haula wala quwwata illa billah. Uwaye mata da yawa sun rasa ‘ya'yansu a shekarar da ta wuce, aka bar su ba ‘ya'ya. Wasu ubanni ‘ya'yansu sun mutu, haka aka bar su. Kowa ya mutu ba don zaɓinsa ba, kuma ba don yana so ba. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi mutane. Ba shekara ce wadda za ka zo ka yi ta holewa ba. Mata yi ka yi dakata, ka tsaya ka ga wace riba ka ci, mai ka samu daga bara zuwa bana, nawa ka taimaka, nawa ka amfanar, zunubai nawa ka yi, ko an yafe ko ba a yafe ba, ka sani. Wata shekarar za ta same ka, ɗaya za ta same ka, kai zuwa gobe ko zuwa in an jima, mai kasan zai faru. Jama'a, kowa ya dakata wallahi, ya tsaya ya yi tunani. Zunubi ba zai kai ka ba, aikin sabo ba zai kai ka ko ina ba, cin mutunci da wulaƙanta al'umma da danne haƙoƙinsu ba zai kai ka ko ina ba. Ayyuka nagartattu su ne tsira a wajen Allah, su ne mutuncinka, su ne ɗaukakarka, su ne darajarka a gurin Allah. Jama'a, kowa ya dakata ya yi makansa hisabi. Waƙfa muka ce sunan hudubar, dakata, ka dakata ka yi tunani. Rayuwa tana ƙarewa, lokaci yana ƙurewa. Allah kai mana muwafaka. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ƙagi ranaku, ya ƙagi watanni. Godiya ta tabbata ga Allah mai ƙarar da shekaru su ƙare da zamanin da aka baka. Godiya ta tabbata ga Allah mai sauƙaƙa abin da ya sauƙaƙa. Godiya ta tabbata ga Allah mai ƙaddara abin da yake ƙaddarawa. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, wanda shine mai gafara abin godiya. Allah kai mana gafara kuma ka gode mana ayyukanmu ka karɓa. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, mafificin wadda ya yi umarni a bi Allah, mafificin kuma wadda ya karɓi umarni a gurin Allah. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa ma'abota karama da farin ciki da biyayya, da kuma waɗanda suka bi bayansa da kyautatawa har zuwa ranar da za a tada mutane a tattaro su. Bayan haka, ya ku taron musulmai, ina muku wasiya da ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala.
Wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai buwayar da shi, ba zai ƙasƙantar da shi ba. Wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai ba shi dacewa kuma zai tafiyar da baƙin cikinsa a lahira. Wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai saukar da shi ya zaunar da shi a cikin gidan aljannar Firdaus. Ubangiji tsarki ya tabbata gare shi yana cewa, waccar aljanna ɗin mun gadar muku ita daga bayinmu waɗanda suka kasance masu tsoron Allah. Ubangiji, ka sanya mu cikin masu tsoron ka, ya Allah. Ya ku bayin Allah, Allah tsarki ya tabbata gare shi yana ba da misali da wata aya akan wannan duniya da muke cikinta, wanda ba ta da amana kuma ba ta da tabbas, ba ta tabbatuwa ga kowane irin mutum. Ta ɗauki mai mulki ta jefar, ta ɗauki mawadaci ta ɗaga shi kuma ta aje, ta ɗauki malami kuma ta ajiye, ta ɗauki jahili ta aje, ta ɗauki shiryayye ta aje, ta ɗauki taɓaɓɓe shaƙi wanda ya fi kowa shaƙiyanci ta yar da shi. Ubangiji ya ce lallai misalin wannan rayuwa ta duniya kamar ruwan sama ne da muka saukar da shi daga sama, ya sauko ya gaurayu da iri na tsirrai a bayan ƙasa iri daban-daban, ya gwamu da ƙasa daga abin da mutane suke ci da kuma abin da dabbobinsu ma suke ci, har lokacin da ƙasa ta riƙi ado, yabanya ta fito koriya shar, ƙasa ta yi ado, amfani ya wadata, ya bayyanu a fili, muka ƙawata ƙasa ta yi kore shar. Masu ƙasar suka yi tsammanin suna da iko a kanta ita wannan gona, sai muka turo al'amarinmu da daddare ya ƙone amfanin gonar, ko muka turo shi da rana, muka sanya gonar girbabbiya, kai ka ce kamar babu ita a jiya. Ubangiji ya ce haka muke rarrabewa ayoyinmu ga mutane masu tunani. Duniya sai ta baka kamar ba za ka mutu ba, in mulki ne a baka, in kuɗi ne a baka, duk abin da kake ji sai ka ji cewa an baka, kana jin daɗinsa, sai Allah ya ƙwace shi ya tafiyar da kai. Wannan wa'azi ne mai girman gaske daga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma wata 'yar dakatawa ce da ɗan adam ya kamata ya dakata ya kalli duniyar da yake kashe mutane saboda ita, ya kalli duniyar da yake zaluntar mutane saboda ita, ya kalli duniyar da yake ƙarya don ita, ya kalli duniyar da yake cin amana don ita, ya kalli duniyar da yake yin ƙarya don ya same ta, ya kalli duniyar da yake yin zina ko liwaɗi ko maɗigo don ya ji daɗinta. Ga yadda Allah ya siffanta ta, kana cikin jin daɗinta ne take karɓa, ake karɓe ka daga cikinta. Dakata ka yi hisabi makanka, lokaci ne na ya kamata ka dakata. Ya jama'a, muna rayuwa a wani lokaci, a wasu kwanaki da shekarar gaba ɗaya take wa ban kwana, 'yan kwanaki kaɗan suka rige, kwanakin ta 300 da wani abu duk sun tafi. Ya jama'a, mai ka shuka kuma mai za ka girba? Mai ka aikata kuma mai za ka tarar? Wani irin munanan abubuwa ka yi, mai za ka samu? Babu shakka kwanakin shekarar duk sun tafi. Kai ka ce walƙawar abin nan walƙiya, ko kuma ka ce rimtsa idanu, shekarar ta tafi daga kwanakinmu kuma aka kwashe aka tafiyar da ita. Bara kuma su dawo ba waɗannan kwanakin har zuwa ranar tashin alƙiyama. Wannan shekarar ta tafi da abubuwa daban-daban, wasu a tuna su a tarihi, wasu a tuna su da kirki, wasu a tuna su da tsiya, wasu a tuna su da arziki, wasu ko su tuna ta da talauci, wasu suna ta da wahalhalu. Da yawa za ka samu ba su tuna ta da kyawawan ayyukan da suka yi ba ko munana ba. Hankalin mutane baya komawa wajen wannan, sai dai an sha wahala a shekarar shine maganar. Nawa ka ci riba, nawa ka samu? A daren nan ka kwanta ka yi tunani, shekara kwana 300 da wani abu, mai kai na alheri wanda za ka yi tinƙaho da shi a gaban Allah, ka ce ya isa wannan na nemi alfarma a wajen Ubangiji ya bani aljanna, kamar yadda mutanen Kahfi suka yi.
Sun yi aiki kuma suka nemi alfarma da aikinsu a wajen Allah. Cikin kwana 300 da aka yi da wasu kwanaki, shekarar za ta tafi. Me za ka nuna ma Allah wanda za ka yi alfahari da shi ka cancanci gafara a gurin Allah? Tuna kuma a gefe guda, zaluncin da ka yi bai kai a kama ka ba a sa ka a wuta? Babu shakka shekarar ta tafi ta bar mutane da abubuwa iri daban-daban, amma wa'azi ce kaɗai ga waɗanda suke da imani, ba ga falallun mutane ba. Kuma wannan ayar tana reporting maka duniya cewa wannan duniyar ba gida ne na tabbata ba. Ba dole ne wanda ya shuka sai ya girba ba a wannan duniyar ko a wannan daminar. Zai iya mutuwa bai girbi amfanin da ya shuka ba. Amma dukkan abin da ka shuka a lahira sai ka girbe shi. Babu dama a ce ka shuka baka girba ba. Da haka duniya ba wuri ne na tabbata ba. Allah ya rubuta mata za ta ƙare. Akwai lokacin da duniya za ta yi expire, akwai lokacin da sama da ƙasa za su yi expire. Ubangiji ya tabbatar da wannan cikin Suratul Ahqaf cewa za ta yi expire gaba ɗaya, ba za ta yi amfani ba, ƙarewa za ta yi. Allah ya rubuta wa kuma mutanen cikinta duk za su mutu, babu wani wanda za a bar shi raye. Da yawa Mala ya ce waɗanda suka rayar da ƙasa, suka yi gini, suka yi mata ado, suka yi mata duk abin da za a yi, amma nan gaba kaɗan za ta rushe. Da yawa wanda ya zauna a duniya ya ɗimauce, ya zalunci wancan, ya cuci wancan, ya zagi wancan, ya aibanta wancan, amma ashe saura kaɗan ya tashi daga duniyar ya koma lahira, bai san iya mummunan aikin da ya aikata ba. ‘Yan uwana cikin musulunci, duniya inuwa ce, ba ta zama, karkadawa take, ta yi can, ta yi can. ‘Yan uwana cikin musulunci, duniya ƙawalwalniya ce mai tafiya, ‘ya'yan rana ne wanda ake tsammanin ruwa kuma ba za a samu ruwan ba. Wadatar ta ma in ka wadata ba gidan talauci, ko ba daɗe ko ba jima. Ta wanke ta zama garau a gare ka, fara sallah ita ga ta nan a bar sha'awa a gabanka, amma wallahi in dai ka biye mata, har abada, har abada duniya ba matabbata ba ce. Wannan ita ce sunnar Allah, wadda Allah ɗin tabaraka wa ta'ala ya yi ta kuma ya ajiye ta cikin halitta. Rayuwa ce ko kwanaki ne waɗanda ake jujjuya su tsakanin mutane domin Allah ya tabbatar da waɗanda suke masu imani akan saraɗi, ya kuma gotar da waɗanda suke kafirai akan hanyar shirya. Allah ya sanya abin da ke cikin wannan duniya fitina ga mutane. Fitina, mata fitina, maza fitina, dukiya fitina, aikin gwamnati fitina, ofis fitina, zamanka akan hanya ma fitina, talauci tsaba ya same ka ba komai sai wani ya shiga cikin fitinarka. A ce dai ka zauna ba ka da komai a wannan duniyar sai an fitine ka. Ofis fitina, sarauta fitina, kuɗi da kasuwanci fitina, komai da ka sani a wannan duniyar Allah ya ce na sanya shi fitina, sai kun fitini kanku. Idan kana jin ba za ka yi kuɗi ba don kada a fitine ka, ka zama matalauci sai an fitine ka. In kuma tsabar kuɗi kake jin za ka yi don kada a fitine ka, to ka yi kuɗin sai an fitine ka. In ba za ka zama sarki ba ko ba za ka zama mai mulki ba don kana jin kada a fitine ka, to sai an fitine ka. Don haka jama'a, duniyar gaba ɗayan ta fitina ne. Allah ya ce na sanya ta fitina. Amma a cikin wannan ina son in ga waye daga cikin ku zai kyautata aiki, ya ku mutane. Duniya wani kasko ne, in ji Allah. Kasko ne, kowa ya lura da yadda zai riƙe kaskon, ko ya fashe ya ƙona ka, ko kuma ka riƙe shi da kyau ya amfane ka. Amma kada ka tsaya kana rayar da kasko, don ko ba daɗe ko ba jima sai ya fashe. Kada ka tsaya kai ta jayayya da mutanen duniya akan neman duniya, sawa'un siyasa ko kasuwanci ko menene. Ka daina tsayawa kana ta ɓata lokaci kana jayayya har sai su yi maka jayayya cikin addininka. Rungumi Ubangiji ka riƙe. Idan kuka yi ta jayayya, su ba su samu duniyar ba, kai kuma addininka sai ya tafi. Don haka ka yi haƙuri kawai ka bi Allah. Ya ku ‘yan uwana cikin addinin Allah, da yawa wallahi mun yi bankwana da su kuma mun ajiye su a shekarar da ta wuce na ubanninmu.
na iyayenmu mata. Da yawa mun yi kuka, mun ji takaici na 'ya'yanmu maza da 'ya'yanmu mata da muka rasa. Da yawa mun binne daga ƙanne ko yayu, matansu da mazansu. Sai dai abin matsalar shi ne, su waye suke lura da wannan tafiyar? Mafi yawan mutane suna cikin ɗimuwa, sai waɗanda Allah ya yi musu tsaro da imani. Baƙin ciki da takaici a al'amarin duniya baya ƙarewa. Mutum zai yi ta baƙin ciki, yana ta damuwa saboda bai samu duniya ba, amma ko motsi ko gezau baya yi na ƙifta idanu don ya rasa sallar jam'i, bai dame shi ba. Kuma baya girgiza ya damu kansa don bai ambaci Ubangiji ba, ko don bai karanta Alƙur'ani ba, ko don bai yi wa manzon Allah ba. Amma duniya taƙi ɗaya in ya rasa, sai kowa ya ji shi yana surutu. Babu shakka fitina ce. Da yawa mutane alheri da yawa ya tsere musu, amma ba su damu ba. Da yawa ma lokuta waɗanda ake amsa muku addu'a in kun roƙa, kun ƙi ku yi amfani da su, sun wuce ba ku yi amfani da su ba. Da yawa daga cikin mutane, ga kuma talauci, ga damuwa, ga ƙasƙanci, ga rayuwa ta zama yadda ta zama. Amma ga lokutan da Allah ya ce ku gaya mun zan amsa muku, su ma wasu sun rabkana daga duniya, sun ƙi roƙon Allah ɗin. Su roƙa ma ba za su roƙa ba saboda gaffala. Ku saurara, mafi girman rafkana shine mutum ya san zai yi tafiya ya bar wannan duniya, ya san ajalinsa yana ƙarewa, ya san ƙarshensa yana zuwa kusa da su, amma ma'a zalika, tare da haka ba zai kusanci Ubangiji ba, ya zama marafkani, baya yi kansa lissafi na hisabi ranar tashin alkiyama. A hakan ɗin buri yake gari ya waye je ya cuci wani. Ina za ka je da wannan rayuwa? Babu ɗaya abin da ya tanada ya zartas don ya haɗu da Ubangiji lami lafiya. Sannan umarnin Ubangiji kullum yana ƙwanƙwasa masa ƙofa, ajali yana gaya masa gani nan zuwa. Kullum gari ya waye sai an ƙwanƙwasa ma ƙofa. Ya mai yawan bacci cikin dare, yana mai farin ciki a farkon dare. Za ka wayi gari da abin da baka tsammani, asuba za ta waye maka gari da abin da baka tsammani. Idan ka kasance duniya ita ce iya basirarka, babu shakka to ka nemi guzurin da zaka gamu da Allah. Ibn al-Qayyim al-Jawzi, Allah ya masa rahama, yana cewa na kalli mafi yawan halitta na mutane suna sadaukar da zamaninsu a banza, ba sa amfani da shi. Gari ya waye har rana ta faɗi, baka iya ƙididdiga wani aiki na alheri wanda kai ma Ubangiji ba. Ya ce idan dare ya maka tsawo, suka ji dare mai tsawo, to za ka same su sun shagaltu da abin da ba zai musu amfani ba. Idan wuni ne ya musu tsawo, to bacci suke sheƙawa a ciki. Wani zai kwana da daddare yana tatsiya, gari ya waye kuma ya shiga bacci, baccin ma mai halakaswa. A ɓangaren rayuwa ku baunin wasu ka same su cikin hauma hauma a neman su, ko a ofis, ko a kasuwa, ko a gona, ko a kan hanya, cikin hauma hauma suke. Ibn al-Qayyim ya ce na shaida halitta da yawa wallahi ba su san ma'anar rayuwa ba. Su sun ɗauki rayuwa a ci ne, a sha, a yi bacci, haka suka ɗauke ta. Da yawa ya ce na gansu cikin mutane, wallahi ba su san ma'anar rayuwa ba, sun ɗauka ci ne da sha da jima'i da bacci da kuma neman kuɗi kawai, abin da ya kawo su kenan. Ya ce daga cikinsu akwai wanda yake wofantuwa ya wuni yana wargi da wasa cikin abin da ba zai samu lada ba kuma ba zai samu kuɗi ba. Daga cikinsu akwai wanda yake yanke tsawon zamani kawai zance, majalisa yake kafawa ya ta surutu, ba ta da amfanin komai, ba kwabo, ba sisin kwabo, babu kuma lada, babu daraja, babu kima a gurin Allah, sai dai zunubai. Ibn al-Qayyim ya ce to tunda na ga mutane haka, sai na fahimci lalle Allah Tabaraka wa ta'ala fa waɗannan mutanen bai ba su fahimtar rayuwa ba, suna cikin duhu. Wani bawan Allah daga cikin magabata ya samu mutane suna ta wasa, suna ihu, suna wargi, yayi kuka, yayi kuka, sai aka tambaye shi me yasa yake kuka? Yace sun yi asarar kwanakin su, ina ma da za su sayar mun su in ba su kuɗi, wataƙila sa amfana da kuɗi, amma lada kan ba su da shi.
Sun cinye rayuwar, babu kuɗi, babu abin nan, kamar yadda yake faruwa a mafi rinjayen daga cikin matasa a wannan lokaci. Wani bawan Allah ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce, ya Rasulallah, duwatsun da kake faɗa wa ƙuduhan nasu wal hijara a cikin wutar jahannama, da su da duwatsun duniya, waɗanne ne suka fi? Ya ce, ai da za a tara duk duwatsun duniya ba su kai ƙwallon dutse ɗaya na jahannama ba. Da annabi ya gaya masa haka, sai ya faɗi magashiyar ya suma. Manzo Allah ya ɗauki hannunsa na dama mai albarka ya ɗora akan ƙirjinsa, sai zuciyarsa ta farfaɗo, sai ya tashi. Sai manzo Allah ya ce, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Ya faɗi la ilaha illallah, sai ya koma ya mutu. Duk lokacinsa da ya ɓata ya cika da kyakkyawan abu. Wani lokaci kai kake da shi da zai riske ka? A wani hali za a riske ka? A filin shan giya, a wajen zina, a wajen luwaɗi, a wajen munanan abubuwa, a nan za a riske ka. Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, a cikinmu mutum bai yi sallah ba, bai taɓa yin komai ba, yanzu ya zo kawai ya shiga aljanna? Ya ce, a cikinku, lokacinsa ne Allah ya bashi. Ka yi addu'ar lokutan da duk kake ciki. Shekara ta tafi, lokuta sun tafi, ka samu rayuwa a yanzu, yi ƙoƙari ka gaya ma Allah, ka tuba ma Allah, ka shiga cikin hali nagartattu. Ya ce da yawa kuma na fahimce su ba su fahimci matsayin wato lokuta ba na lafiya da Allah ya ba su, sai ɗaiɗai daga cikinsu waɗanda Allah ya yi musu ilhamin ribatar lokaci. Da yawa muna gani a cikin wannan rayuwa wanda ya gina gida wallahi bai shiga ba. Da yawa mun gani ya gina amma gairuhu sakana, waninsa ne ya zauna a gidan. Da yawa muka ga wanda ya tara kuɗi, warisuhu akala, magadansa ne suka cinye kuɗin, shi bai amfana da su ba. Da yawa wanda muka ga ya gaji ya gaji wajen tara abin duniya, sai da ya tara, waninsa sai ya zo ya huta a gurin, shi kam ya mutu da wahalar. Abu Darda'i ya shiga cikin ƙasar Sham, ya kira ya ce, ya ku mutanen Sham, ku ji maganar wani mai nasiha ɗan uwa. Sai suka tattaru suka zo gabansa.